Allah sarki talaka bawan Allah ka masu iya magana sun ce in dai ɓera akwai sata, to ita ma daddawa da warinta. Muna irin wannan halin, muna nuna irin waɗannan ɗabi'un, ta yaya za su kalle mu da daraja? Ta yaya za su kalle mu da muhimmanci? Kuma ta yaya za su tsaya tsayin daka wajen ganin sun magance mana matsalolinmu? Maimakon in mun haɗu da su ya zamana tsakaninmu kawai tunatarwa akan irin nauyi da kuma hakkinmu da ke wuyansu, sai mu buge muna roƙonsu su kuma mai da mu tamkar kaji, suna watsa mana ɗan abin da ba zai mana maganin ƙishi ba balantana yunwa. Ka Allah wadaran naka ya lalace. Gaskiya mutanen muna da matsala, wanda kuma matasa fa da ake ganin su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma, matasa da ake ganin su ne nan gaba fa za su tsaya tsayin daka wajen kawo sauyi da gyara a wannan ƙasar namu. Amma a halin yanzu ga halin da matasa suka shiga. Wai yaushe za mu hankalta ne? Matasa, yaushe za mu hankalta ne? Ina hankalinmu yake? Ko mafi yawanci waɗannan abubuwan da muke yi fa da saninmu da tunaninmu, amma saboda son zuciya duk mun watsar, mun ƙi tsayawa mu yi abin da ya kamata. Kuma mu ne surutu cewa an bar mu a baya, an bar mu a baya. Mu ne surutu cewa waɗannan mutanen ba sa tausayin mu, ba sa ƙaunar mu. Amma duk da haka mun ƙi hankalta mu tsaya mu taimaki kanmu da kanmu, mu yi ma kanmu ƙiyamar laili. Ka Allah dai sa mu dace. Allah wadaran naka ya lalace.